Matanku Qur'ani, ku rinka karantar da 'ya'yanku Alqur'ani mai girma, ku lizimci karatun Alqur'ani mai girma, ku rinka lizimta karatun Alqur'ani mai girma. Fa innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wa tasa'a li ahlihi wa adaa li ahli samai kama tudhi'u nujumu samai li ahli dunya. Duk gidan da ake karanta Alqur'ani mai girma, alkhairi gidan sai ya karu, yalwa ta gidan sai ta karu, sannan gidan zai rinka haske yana kyalkyali. Mala'iku daga sararin samaniya suna hango gidan a ƙasa yana haske kamar yadda muke hangen taurari a sararin samaniya. Idan mala'iku daga sama suka hango duniya, za su ganta ne a cikin duhu ɗib. Inda kawai haske yake shine gidaddajin da ake karanta Alkur'ani mai girma. Su ne gidaddajin da za su rinka haske suna kyalkyali, su mala'iku ke hangowa. Wallahi mala'iku idan su hango daga sama ba su ganin sakatariya ta local government. Idan mala'iku suka kallo daga sama, Government House ɗif suke ganinta. Mala'iku in sun kallo daga sama, Presidential Villa didim didip dip dip. Sai in ana karanta Qur'ani a ciki, in ana karanta Qur'ani a ciki, nan ne za su hange ta tana yin haske. Wannan ne dalilin da yasa muke bakin ciki yadda malaman bid'a suke yaudarar al'umma, suka raba al'umma da Alqur'ani mai girma, aka hada su da shiririta, aka hada su da shirme. Ku ga yadda Qur'anin nan ke da lada, yadda Qur'anin nan ke da falala, yadda Qur'anin nan ke da daraja, yadda Qur'anin nan ke da wahalar koyo. Wai amma wai sai a zo a ce maka wai ga wani salati, wai in ka karanta kafa ɗaya ya fi falala fiye da mutum ya sauke Qur'ani sau 6,000. Wai ka karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, wai har ka sauke ka koma ka dawo, ka yi har sau 100, ka yi har sau 1000, ka yi har sau 6,000. Wai kawai a samu wani tsoho ya sha bidiya ya koshi, bakinsa duk goro, baya ashwaki, baya brush, wai kawai ya zauna ya gyara murya ya ce Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ugulika wal katimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqima wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wai yanzu wannan abin da ne har na samu ladan saukan Qur'ani sau 6,000. Hai, malaman bidiya kun cuci Alkur'ani mai girma. Amma kun san wani abun mamaki inda za ku gane abun yaudara ne da shegantaka? Akwai wani tsoho yana nan yana yawo a cikin ƙasar nan, yana yawan sa alkebba. Duk dai matsalar da take samu alkebba shine ba a cika goge ta ba. Yana nan yana kewayawa, yana tabbatar da 'ya'yan jama'a. To inda za ka gane abun yaudara ne, shi wannan tsohon duk inda ya zagaya akwai yara ƙanana da yake yawo da su. Ban sani ba ko ya taɓa zagayawa ta nan. Ana san ƙwararren ɗan cuwa-cuwa ne, duk inda ake kiwon kaji sai ya zagaya taure. Idan ya zo zagayewa sai ya zo da yara ƙanana, ko ba ka yake ba? Idan ya tashi sai ya ce wayannan yaran ƙananan duka mahaddatan Ƙur'ani ne, ni ƴaƴana duk sun haddace Ƙur'ani, babana hafizi, kakana hafizi, kakan babana hafizi, ni hafizi, ƴaƴana wajen 40 duka makaranta, duka hafizai ne, da budurwa da bazawara duk sun haddace. Ko ba ka yake faɗa ba? Amma saboda cin amana, kun ga shi ya turke 'ya'yansu yana koya musu Qur'ani, ko ba ka ba? Har ga ƙanana ya zo da su ya ce hafizai ne. Amma dai cin amana, 'ya'yan talakawa kuma sai ya mai da su zakirai, ya rataya musu carbi a wuya, ya mai da su mahaukata a cikin gari. Ko ba haka yake yi ba? Akwai zakiru a cikin 'ya'yansa? Su 'ya'yansa me ya ce suke yi? 'Ya'yan talakawa kuma ya kaka ya rataya musu carbi a wuya, ya mai da su mai, ya mai da su zakirai, ya mai da su mahaukata, ya mai da su 'yan ƙwaya, ya mai da su 'yan rawar disco. Shi kuma 'ya'yansa ya makale su a cikin gida yana koya musu Qur'ani. Cin amana ne ko ba cin amana ba ne? Zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Yaudara ne ko ba yaudara ba ne? Ya ku 'yan bidiya, ba ku gane wannan tsohon ya yaudare ku? Ya ku 'yan bidiya, ba ku gane wannan tsohon ɗan cuwa-cuwa ne? Ya ku 'yan bidiya, ba ku gane tsohon nan ɗan wuru-wuru ne? Ya ku 'yan bidiya, har yanzu ba ku gane tsohon nan tsohon na jadu ba ne? Ya ku 'yan bidiya, har yanzu ba ku gane wannan tsohon tsohon banza ba ne? Ya turke 'ya'yansa yana koya musu Qur'ani, ya mai da 'ya'yanku makaɗa, ya mai da 'ya'yanku mawaƙa, ya mai da 'ya'yanku zakirai, ya rataya musu carbi a wuya, ya mai da su mahaukata akan hanya suna Allahu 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 Allah. Dattijo, in dai magana nan Gaskiya ce? In dai maganar nan gaskiya ce, to kai ma a cikin 'ya'yanka mu samu zakirai a ciki. Kai ma mu ga 'ya'yanka, kai ma an rataya musu carbi, in za a Allahu Allahu a zuwa yi da kai. In dai gaskiya ne, kai ma ka fito a taka rawar zikiri da kai. Wannan disco din ka fito a yi tare da kai. Kai ma mu ganka da wannan alkyabba taka ba guga, kana ma iya tube ta ka aje, kai ma ka kama Allahu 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 Allahu. Kai, a takbir. Akwai cuwa-cuwa ko babu? Akwai murkususu ko babu? Me bambancin sa da 'yan siyasar Najeriya wayanda suka ɗebi 'ya'yansu suka kai makarantu a ƙasashen Turai? Wasu na Ghana, wasu na abin nan kai Cairo, wasu na Singapore, American University in Cairo. Ya je Zamalik ya kama musu the most expensive dormitory in the world. A nan suka ɗebi 'ya'yan suka kai suka aje, suka kai wasu Las Vegas, suka kai wasu Manchester, suka kai wasu wato ainihin Los Angeles, suka ɗebi wasu aka kai su New York, aka ɗebi wasu aka kai su Miami, aka ɗebi wasu aka kai su Chicago, aka ɗebi wasu aka kai aka rarraba. Amma suka mai da 'ya'yan talakawa 'yan banga siyasa, suka mai da 'ya'yan talakawa 'yan ƙwaya, suka mai da 'ya'yan talakawa 'yan shalisha. Irin wannan cuwacuwar ita ce cuwacuwar da wannan tsohon yayi, ya mai da 'ya'yan talakawa mahaukata, ya mai da su 'yan ƙwaya, ya raba musu daga, ya hana su bacci da tsakar dare, ya sa su ihu a cikin anguwa, ya sa suka yi wa Allah zanga-zanga, suka yi wa Allah fitsara. Daga nan ya cuɗanya su maza da mata, ƙarshe fasikanci da iskanci da shegantaka da rafasu da fusuku da jidali da kufur. Amma shi kuma ya tattara 'ya'yansa ya koma ya turke yana koya musu karatun Alkur'ani mai girma. Kai, Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, siffa ta farko da ake buƙata ku riƙe in kuna son Allah maɗaukin sarki ya so ku, ya ƙaunace ku, wato shine ku ainihin wato riƙe karatun Alkur'ani mai girma. Ya Allah ka gafarta mana. Siffa ta biyu da ake buƙata ka riƙe idan kana so Allah maɗaukin sarki ya so ka, Allah maɗaukin sarki ya ƙaunace ka, wannan shine zai mai da kai masoyin Allah maɗaukin sarki, wato shine wato ainihin zikirullahi ta'ala ala kulli hal, wato a same ka mai ambatan Allah maɗaukin sarki a kowane lokaci, a same ka cikin ambaton Allah, a same ka kana yin zikiri, zikiri kuma irin na sunna, ba zikiri irin na yan bid'a ba, ba zikiri irin na yi wa Allah zanga-zanga ba, ba kiran ganganci wa Allah ba, ba kiran mafarauta wa Allah ba, ba yi wa Allah rashin hankali ba, ba yi wa Allah ganganci ba. A azkar wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, akwai azkar na safe, akwai azkar na yamma. Kullun da safe akwai azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ayi. Ana so ka karanta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya, ka karanta Qul huwallahu kafa uku, ka karanta Falaki kafa uku, ka karanta Qul a'udhu birabbin nas kafa uku, ka karanta Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yawm wa khaira ma ba'da wa a'udhu bika min sharri hadzal yawm wa sharri ma ba'da. Ana so ka karanta wannan. Ana so ka karanta asbahana wa asbahal mulku lillah la ilaha illa huwa ilayhi nushur. Ana so in son samu ne ka yi alwala, in son samu ne ka zauna ka fuskanci alƙibla. Wannan duka ƙarin falala ne. A same ka cikin sutura mai kyau. In son samu ne ma ka fesa turare, saboda mala'ikun rahama su ƙara matsowa kusa, domin mala'ikun rahama suna son kanshi, sai su ƙara matsowa kusa da kai. A cikin natsuwa, a cikin ladabi da girmama Allah, Ubangiji yana jinka, kana ganawa da Ubangijinka, kana asbahana wa asbahal mulku lillah la ilaha illa huwa ilayhi nushur. Ka karanta su uku. Ka karanta Allahumma inni asbahatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa ushidu jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluhu. Ana so karanta sa huɗu. In ka karanta sa huɗu, Annabi ya ce Allah zai yanta ka daga shiga wuta, baka shiga jahannama a wannan ranar da zaka mutu. Ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, ka karanta sa uku saboda neman tsari. Ka karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, ka karanta sa uku saboda neman tsari. In ka karanta wannan, ko kunama ba ta iya cizon ka a wannan lokaci, da shedanin mutum da shedanin aljani ba mai iya taba ka. Malaman bid'a azzalumai macuta suka lalata sarakuna, suka ki su koya musu wa'annan zikirori na ainihin neman tsari, suka hada su da kwandaga kwandagan layu, suka hada su da karhu, suka hada su da dabaru uwa uba. Kaga ainihin sarkin gargajiya cikin rawanin sannan akwai timatiman layu an nada masa a ciki, a aljihun shi akwai laya an masa ainihin wato, a hannunsa akwai daga, a kunkuminsa wasu kwandaga kwandagan layu ne, a cinyarsa wasu kwandaga kwandagan layu ne, a ɗakin shi an binne, inda yake zaunawa an binne, inda ake sa masa karaga an binne, inda yake wanka an binne. An mai da shi tikeken mushriki original ba tare da ya sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan, yakan karanta sayyidul istighfar.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta shi da imani da yaqini, in ka karanta shi da safe, da zaka mutu a ranar sai ka je aljanna. In ka karanta da yamma, da zaka mutu a daren sai ka je aljanna. Hadisi ne isgantacce, garariya garau, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yakan ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abdu wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine sayyidul istighfar. Annabi yakan karanta kafa ɗaya da safe, yakan karanta kafa ɗaya da yamma. Bayan ka karanta wannan, sai ka karanta wani ainihin wato tasbihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa matarsa. Yace tasbihi ne mai tsada, mai sa a samu lada mai yawan gaske da Allah kaɗai san iyakarta. Shine kace: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Annabi in ya karanta wannan, yakan karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yakan karanta kafa bakwai. In ka karanta kafa bakwai, Allah zai baka kariya a wannan yinin daga sharrin mutum, daga sharrin aljani, duka Allah madaukin sarki zai kare ka. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan, yakan karanta wata addu'a, yakan ce: Allahumma afini fi badani wa afini fi sam'i wa afini fi basari. Annabi yakan karanta wannan sau uku. Ya Allah, ka ban lafiya a gangar jikina. Ya Allah, ka ban lafiya ga idanuna. Ya Allah, ka bani lafiya ga jina, ka kare min idona, ka kare min jina iya rayuwata. Yakan karanta wannan sau uku. Yakan yi wata addu'a mai tsada, ya ce: Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal gina wal maghfira. Annabi yakan yi sau uku. Yakan karanta Allahumma kfina bi halalika an harami wa aghnina bi fadlika amman siwa. Yakan karanta sau uku. Yakan karanta wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da wani sahabi da ya kawo masa matsala, ya ce bashi ya masa yawa, damuwa ta masa yawa, bai iya bacci, ya shiga cikin matsala, duniya ta masa daurin has. Annabi ya ce ga zikirin da zaka rinka yi da safe, ka rinka yi da yamma, Allah zai baka ƙofar da zaka biya bashinka, zai yaye maka damuwarka. Sahabin ya je ya ci gaba da yi, ya ce wallahi ban ɗauki lokaci ina yi ba, Allah ya buɗe mun kofofin arziki da na biya bashi na kuma na zauna lafiya, na ci gaba da samun kwanciyar hankali. Masha Allah, komai ci gaba da tafiya daidai. Aka ci gaba da samun addajaja almashawiya, addajaja ashawa, addajaja alal faham da masha Allah. Wani zikiri ne wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa? Yace ka rinka karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri rijal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan. Yakan yi istighfari sau 100, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Yakan karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, huwa ala kulli shay'in qadir. A wata ruwayar babu yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi yakan karanta sau 100. In kai wannan, Allah zai gafarta maka duk laifin da kai masa, ko da yafi kumfar kogi yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai baka ladan yan tabayi. Sannan ba wanda ya zo wa Allah da mafi alkhairin abin da ka zo wa Allah da shi sai wanda ya fiye da abin da kai. Annabi yakan karanta wannan da safe, yakan karanta wa'annan azkar din da yamma. Akwai zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. In zai ci abinci yakan ce bismillah, in ya gama yakan ce alhamdulillah. In ka ci abinci baka ce bismillah ba, shedan zai sa hannu tare da shi za ku ci abincin, saboda baka yi wannan zikiri ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fito daga cikin gida, akwai addu'a da yake yi, yakan ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan zikiri ne. In ya dawo akwai zikirin da yake, yakan ce bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan zikirin idan zai shigo cikin gida. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga cikin masallaci, akwai zikirin da yake, yakan ce Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma ghafir li waftah li abwaab rahmatik, da sauran azkar da suka zo na shiga masallaci. In zai fito yakan karanta Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma ghafir li waftah li abwaab fadlik. In zai shiga bandaki akwai addu'a da yakan karanta, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'ith. Idan zai fito daga cikin bandaki akwai zikiri da yake, yakan ce gufranak. Malamai suka ce ba cikin ni'imomi, ni'imar da Allah ya maka ta ka ci abinci, abinci mai daɗi da Allah ya baka zaka ci, kuma zaka ci abincin ba irin yadda jaki da doki suke ci ba, su sa baki a ƙasa, sai ka ɗauko, sai ka latsa, sai hancin ka ya shaki kancin abincin sannan ka sa a baki. Ga haƙora Allah ya maka da zaka tauna, haƙoran ma kala kala, akwai na gutsura, akwai na ɓantara, akwai na niƙawa, akwai na gurzawa, akwai na markaɗawa, akwai incisors, akwai canals, akwai premolars, akwai molars, akwai. Sannan Allah ya maka yawun baki. A cikin yawun naka Ubangiji ya halicci wasu halittu da ake cewa enzyme, wayanda suke taimakawa wajen narka abinci idan ka tattauna, sannan abincin ya je zuwa cikin ka. Akwai wasu sinadarai da Allah ya halitta wayanda za a ɗiga wa abincin. Idan protein ne, akwai irin wanda za a ɗiga. In carbohydrate ne, akwai irin wanda za a ɗiga. In fat.
Ne akwai irin wanda za a ɗiga wanda zai taimaka wajen narke shi. Aka maka uwar hanji da zai rinka zagayawa yana circulating, ita kuma tana absorbing mai amfanin, ana ainihin wato tsotse shi, ana tura shi ta hanyar jini yana zagayawa. Mara amfanin ana wucewa da shi, ana gama tace shi har sai ya zama datti zalla. Sannan ka je ka tsuguna, wannan dattin ta fito, ka ƙara samun lafiya a jikinka, kai tsarki. Wannan ni'imar babu godiyar da zaka iya wa Allah akan ta. Duk godiyar da kai wa Allah ta yi kaɗan. Shi yasa idan ka fito daga cikin banɗaki, addu'ar da zaka yi sai dai neman gafara a wajen Allah. Duk godiyar da kai ba za ta iya biya ba, akwai saura, sai dai ka roki Allah ya gafarta maka wato godiyar da ta gagare ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka fito daga banɗaki sai ka ce gufrana. In hadari ya taso akwai zikirin da yake, in an fara ruwa akwai zikirin da yake, guguwa ta taso akwai zikirin da yake, zai sa riga akwai zikirin da yake, ya tashi daga bacci akwai zikirin da yake, zai kwanta akwai zikirin da yake, ya kasa bacci akwai zikirin da yake, mafarki mai daɗi akwai zikirin da yake, mafarki mara daɗi akwai zikirin da yake, zai kwanta da iyalinsa akwai zikiri, akwai zikiri, akwai zikiri, akwai zikiri, akwai wayannan azkar din. Dan bidiya ba a karantar da shi, dan bidiya ba a koya mashi, sai aka mai da shi mahaukaci, wai ya fito kan hanya yana ihu, yana wa Allah kiran ganganci. Wannan shine abin da ake cewa addini. Kalla summa kalla, wallahi da ka kalli wannan addini ka san addinin bai yi kama da addinin Annabi Muhammadu ba. Baya da za a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito, ga su Abubakar, ga su Umar, Annabi ya wuce gaba yana ba da suna ansawa, yana Allahu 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 Allah. Oh! Wai da wayannan suka ɗauka ma sai su sake ɗauko wani samfurin ihu su kuma daga baya. Kai, Allah ka gafarta mana. Wannan ne yasa kuka ga yawanci duk zakirai inda suke haukacewa suke, ko ba mahaukata ba ne? Kuma shi yasa ba ku taba ganin mutumin kirki zakiru ba. Ko kun taba gani? Kun taba ganin limamin juma'a zakiru? Kun taba ganin mahaddacin Qur'ani zakiru? Kun taba ganin malamin fiqh zakiru? Kun taba ganin malamin hadisi zakiru? Kun taba ganin mai tafsirin Qur'ani zakiru? Kai, kun taba ganin sarkin gargajiya zakiru? In dai zakiranci gaskiya ne, dan me sarkin Zazzau bai zama zakiru ba? Shi ma makiyin manzo ne. Dan me sarkin Kano bai zama zakiru ba? Dan me sarkin musulmi bai zama zakiru ba? Su ma ba sa san Allah da manzo ne? Wai me yasa ba mu taba ganin kwamishina zakiru ba? Wai dan me ba mu taba ganin wani DPO na yan sanda zakiru ba? Wai dan me ba mu taba ganin wani inspector zakiru ba? Wai dan me ba mu taba ganin wani wusheshin alhaji zakiru ba? Wai dan me ba mu taba gani kai wai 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 kai wai me yake faruwa ne? Dan me ba dan majalisa zakiru, ba sanata zakiru, ba zakiru, ba mu taba ganin gwamna zakiru ba, ba wani special advisor zakiru? Why? Ma'addatan Qur'ani ba zakirai ba, masu fassara Qur'anin ba zakirai ba, masu karantar da Buhari ba zakirai ba, wanda ya iya Musulun babu zakir. Sai kawai an samu wani tikeken dan iska da uwarshi ta tsine mashi tun yana ƙarami, bai da mai mashi fada, sai shi za a rataya wa carbi a wuya ya zama mahaukaci a cikin gari. Kawai wai shine zakiru, yana tafiya mahaukaci, yara na bin shi a baya, yana bayarwa suna ansawa. Mai rabon ya ga manzon Allah ba ya koma zuwa yar kaiwa mai yaban. Ya ku bayin Allah, ya ku ahlus sunna wal jama'a, idan kuna so Allah madaukin sarki ya kaunace ku, ku zama masu yawan ambatan Allah. Babu wata ibada da ke da sauƙi kamar zikiri. Ba wata ibada da kana zaune zaka iya yi, kana kwance zaka iya yi, kana tsaye zaka iya yi, sai me? Sai zikiri. Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allazina
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Wai me suke cewa larama?
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Me suke kara cewa?
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Akwai mai ceton su?
وما للظالمين من أنصار.
A ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا.
Na'am, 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 muje.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Wai me suke roƙon Allah ne, alarama?
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Saboda me?
إنك لا
Tukhliful mi'ad. Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe Ahlus sunna ba ku ne ba kwa son zikiri ba, cuwa-cuwa ce ba ku yi da ita ba. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Allah ya ce su ne masu ambaton Allah a tsaye kuma sukan ambaci Allah a zaune. Wa ala junubihim, ko suna kwance akan gefen su ma suna ambaton Allah, shine wa ala junubihim. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sannan suna yin tuntuntuni akan halittar samai da ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqata haza batila, ya Allah baka halicci wannan domin wasa ba, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, faqina azaban nar, ya Allah ka tseratar da mu daga azabar wuta. Rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilin nar, lalle kai duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, haƙiƙa ka kaskantar da shi, ka kunyatar da shi. Wa ma lizalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaki ya Allah. Suna rabbana, ya Ubangiji, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Suna cewa ya Allah, haƙiƙa mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani. Me mai kiran yake faɗa? Yana cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, ya Allah mun yi imani. Wannan shine kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi ya kira al'umma, ku zo ku yi imani da Allah. Wannan shine kira na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ya ku bayin Allah, ku riƙe Allah. Ya ku bayin Allah, ku yi imani da Allah. Ya ku bayin Allah, ku riƙe manzon Allah. Ya ku bayin Allah, ku yi aiki da sunna, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kira zuwa gare shi. A lokacin da yan bidiya suke kira zuwa ga shehu, yan bidiya suke kira zuwa ga gausi, yan bidiya suke kira zuwa ga kudubi, yan bidiya suke kira zuwa ga badali, yan bidiya suke kira kai suke kira suke kira. Mu me muke cewa a riƙe? Yan bidiya me suke cewa a riƙe? A Kaduna fa abin da suke kenan, wasu na gaba, wasu na baya, suna badawa. Da gaban yana badawa, sauran suna ansawa. Yana ku zo mu kama gausi a lahira mu huta, gidan da ke da gausi gidan na mummunai ne, gidan da babu gausi gidan munafukai ne. Ku zo mu a zo a kama wa? Wa za a kama suka ce? Ana rama kawo mu aya inda Allah ya ce ya allazina amanu ittabi'u gausi. Babu aya? Ba inda Allah ya ce a kama gausi? Babu aya ko ɗaya? To mu da muka ce a riƙe Allah da manzo, muna da aya ko ba mu da aya? Ba sai na ba adala rama adiresi ba, samu mana inda Allah ya ce a bi Allah da manzo.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا أعمالكم.
Sake karo musu wata ayar har yanzu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Dan bidiya taurin kai ne da shi, kara murkushe shi da wata.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Kara murkushe shi har yanzu da wata ayar.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kara murkushe matsiyaci da wata ayar.
قل أطيعوا الله والرسول.
Ka kawo wannan ɗazu, wata zaka sake kawo. A inna ma kana qaulal mu'minina, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi.
قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Karo musu wa in tudi'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Karo musu wal hazar allazina yukalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم
azabun alim. To, ittabi'u gausi. Babu. Ittabi'u kuru-kuru. Babu. To, ittabi'u alkebba ba guga. Babu. To, ittabi'u Shehu Tijani radiyallahu anhu. Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa aka ce abi? Wannan ne dalilin da yasa muka ce sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ahlus sunna, bayan kun lizinci azkar, abu na uku da ake so ku lizinta, wanda shi ke sa Allah ya so bawa, ya ƙaunaci bawa, shine at-taqarrubu ila Allah bin nawafil ba'da al-fara'id. Shine neman kusancin Allah da na filfili bayan aikata farilla. Bayan kai azumi na farilla, akwai kuma azumumuka na nafila da ake so kai, kamar azumin sittu Shawwal, azumi ne na nafila da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar azumin ranar Litinin, azumi ne da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar azumin ranar Alhamis, azumi ne da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar azumin Tasu'a da Ashura, azumi ne da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar azumin ayyamul bid, azumi ne da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar azumin yawmu Arafa, azumi ne da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sauran tabbatattun azuma da suka tabbata. Bayan kun yi na farilla na Ramadan, to su ma ku riƙe su, ku rinka yin su. Idan kai azumin nafila guda ɗaya, Allah zai nisantar da fuskar ka daga wuta na tsawon shekaru. Azumi garkuwa ne, domin ibada ce irin ibadar mala'iku. Ana buƙata ka rinka yawaita azumi. Duk wata ibada da ka sani a duniya, Allah, wato ainihin mala'iku ke rubuta ladanta, amma banda azumi. Lada azumi, mala'ikan da ke rubuta lada ma bai san ladar da za a bayar ba, saboda ba shi ke rubutawa ba. Allah da kansa yake kamfato ladar ya bayar. Shi yasa malamai suka ce kowace ibada riya tana shiga cikinta, amma banda azumi. Shi azumi ba a riya akan shi. Me yasa? In dai buƙatar ka kawai mutane su ce kayi azumi, kana iya cika cikin ka da tuwo, ka sha ruwan sanyi, ka sha hura, kuma ka fito ka langabe kai ka ce yau ana rana azumin nan yana bani wahala. Za a yadda ko ba za a yadda ba? Za a yadda. In dai abin riya kawai kake so kai, ba sai kayi azumin ba. Duk wanda kaga yayi azumi, yayi azumi ne dan Allah. Shi azumi riya ba ta shiga cikin sa. Wannan shi yasa azumi yake da tsada a wajen biya. Ku kuma ku riƙe azumummuka na sunna, kar ku biye wa yan bidiya da suka kirkiro azumumuka na ƙarya, kaman azumin wato ainihin wato azumin da aka riƙe, wai azumin watan tsofaffi, wai azumin watan tsofaffi. Wai ka ji tsoho da Ramadan din ma aka ce an masa sauƙi, aka ce wa alal ladzina yudiquna hu
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Amma saboda tsabar cin zalin tsofaffi, wasu aka ce su wata 2 za su yi na watan Rajab, sannan su yi na wani wata, sannan su sake yin watan Ramadan. Kaji wanda fa shi tsoho da ya tsufa sosai, na Ramadan din ma an ce ba zai iya ba, an masa sauƙi. Wai amma saboda tsabar zaluncin mutanen ƙasar nan, da tsabar mugunta, da cin zalin tsofaffi, da murƙushe tsofaffi, da wai sai aka sake murƙushe tsoho da wani azumi. Tsofaffi, ku ce Allah ya isa, domin an cuce ku, an zalunce ku. A wannan ba gaskiya ba ne. Watan Rajab wata ne mai daraja, wata ne mai alfarma, amma ba a taɓa samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumce shi gaba ɗaya ba. Kuma abin da zai ba ku mamaki, Matsalar dan bidiya, inda aka ce ayi ba zai yi ba, inda ba a ce ayi ba nan yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, ba a taɓa samun watan da annabi ke yawan yin azumi a cikinsa ba kamar watan wato ainihin Sha'aban. Bayan Rajab ya kare, sai wani wata? Sai watan Sha'aban. A watan Sha'aban ne ake so a yawaita yin azumi na nafila, kai ta doka azumin nafila a cikin watan Sha'aban. Amma wai sai aka ce shi kuma wannan watan sallar su ne, kada su yi azumi a ciki. Watan Rajab da ba a sa su ba sai ya ci kai Allah watan dan bidiya, dan bidiya matsala ne, dan bidiya is a mishkila, dan bidiya is a problem, dan bidiya damuwa ne. Can inda aka ce yayi yaƙi kuma ya hana yi, nan inda ba a ce ayi ba kuma ya murƙusa wa mutane. Allah ka gafarta mana. Idan kun yi sallah ta farilla, ya ku bayin Allah, kada ku takaita akan sallah ta farilla, ku hada da salloli na nafila. Akwai salloli na nafila masu ƙarfi, kamar sallar shafa'i da wutiri, kamar sallah wato ta ainihin rak'atayil fajr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ina raka'o'i guda biyu sun fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikin duniyar gaba ɗaya. Amma duk da haka ƙarfin su bai kai ƙarfin wutiri ba. Ana so ku rinka yi. Akwai nafila da ake so ka yi kamin sallar azhar, akwai nafila bayan sallar azhar, akwai nafila kamin sallar la'asar, akwai nafila bayan sallar magariba, akwai nafila ta ganin dama kamin sallar magariba, amma da sharɗin bayan rana ta faɗi, idan ba zai jawo a jinkirta sallar magariba ba. Ita ma wannan nafila ce wacce take da lada. Akwai nafila kamin sallar isha, akwai bayan sallar isha, duk kana iya yin nafila. Akwai qiyamul laili, ta fi lada idan za ka yi a 1/3 na dare. Kar ka yi da kullum kai ta kwantawa kai ta bacci min gurubi shamsi ila dulu'il fajri, hatsari ne. An ambaci wani da in ya kwanta bai tashi da daddare yau Allah ko da raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shedan ya masa fitsari aka. Akwai wayanda suna nan kullum shedan sai ya tsula kai, akwai wanda shi ya zama ma kai. Allah ka gafarta mana. Ku rinka yin salloli na nafila. Bayan kun cire zakka ta wajibi, ku rinka yin sadaka ta nafila. Bayan kun ainihin wato yi ibada ta aikin hajji, kun sauke farali, ku rinka yawan yin aikin hajji na nafila idan kuna da hali. Ku rinka yawaita yin umra, suna da falala. Tsakanin aikin hajji da aikin hajji, in kai aikin hajjin bana ya kankara zunubin da ka aikata har zuwa aikin hajjin da ya gabata na shekarar ta gabata. Idan Allah ya kai mu baɗi, idan kai yana kankara wannan zunubai, matuƙar ka nisanci manya-manyan laifuffuka. A bisa wannan, ya ku bayin Allah, daga cikin abin da yake kawo ka kusanci Ubangiji Allah ya soka, akwai matsawa kusa da Ubangiji ta hanyar aikata ibada ta me? Ta nafila. Ya ku bayin Allah, kada ku zama raggaye, kada ku zama raggaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya barin sallar qiyamul laili, yana tashi da daddare yana ainihin sallar nafila. Shi yasa da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilan, ya ce li it'amihi ta'am wa ifsha'ihi salam wa salatuhu bil laili wan nasu niyam. Saboda shi Annabi Ibrahim yana ciyar da abinci, yakan dafa abinci a ba miskinai sadaka. Bayan wannan, shi Annabi Ibrahim mai yawan yada sallama ne, duk wanda ya haɗu da shi yakan ce masa assalamu alaikum. Ya ku Ahlus sunna, ku rinka yawan yada sallama. Da ka haɗu da musulmi, assalamu alaikum. Ka haɗu da wannan, assalamu alaikum. Ka haɗu da wannan, assalamu alaikum. Ku yada sallama tsakaninku. Kar ku zama kaman yan bidiya wayanda ba sa sallama, sai dai a ce gafara dai. To lada nawa za a baka in ka ce gafara dai? Annabi ya ce in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu za a baka lada 30. In ka ce gafara dai, lada nawa za a baka? Idan ka ce afuwanku masu gida, lada nawa za a baka? In ka ce mai gida barka da rana, lada nawa? In ka ce ina kwana, lada nawa? In ka ce ina yini, ya ce bai san inda yake ba ko ya san inda yake, lada nawa? Barka da dare, lada nawa? Good morning, lada nawa? Good afternoon, lada nawa? Good night, lada nawa? How are you, lada nawa? Hi. Duk ba ba da lada. Me ake ba da lada? Shi yasa kullum muke rigima da malaman bidiya. Sai ya sallah a masallaci ba zai lazimi a masallacin ba, wai sai kan hanya zai yi saboda tsabar riya. Sai ya ɗauko wani carbi, sai ka ce hanjin akuya ko ina tuntu a jikin carbi, sai ya biyo kan hanya. Da ka ce masa assalamu alaikum, sai wai shi lazimi yake a masa sallama ba zai ansa ba, sai ka ce dan wuta. Kai ba mamaki ma shi ne. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salatuhu bil laili wan nasu niyam, wa salatihi bil laili wan nasu niyam.
Annabi Ibrahim yana tashi da daddare ya sallar nafila a lokacin da mutane ke bacci. Ana so sanda mutane ke bacci, Ahlus sunna, ku rinka tashi, ku rinka ganawa da Ubangiji, kuna yin sallar nafila. Wannan ita ce siffa ta mutanen kirki. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahjauna.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Yace wa bil ashari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Yace wa fi amwalihim haqqun.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Yace wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Yace kanu, ya ce ainihin wato tatajafa junubuhum anil madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Sannan
ومما رزقناهم ينفقون.
To sake karo mana wata ayar nafilar dare. Ai sai ka kawo baka ita ba.
الصابرين والصادقين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Zero. Kai, a takbir. Wallazina yabituna li rabbihim sujjada.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatan min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar.
ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Sai Allah ya ce me?
والله يقدر الليل والنهار.
Yace ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Sai ya ce me?
نصفه أو انقص منه قليلا.
Sai ya ce me?
أو زد عليه.
Sannan
ورتل
Qur'ana tartila. Ya ku bayin Allah, duk waɗannan ayoyi magana nafilar dare suke. Allah ya ce bayinsa na ƙwarai kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Kaɗan ne a cikin dare suke bacci, ba bacci suke yi ba, tashi suke su koma gaban Allah su tsaya suna ganawa da ubangijinsu. Yace tatajafa junubuhum anil madaji, ga gado, ga katifa, ga bargo, ga kafi amarya laushi, ga ita amaryar, ga masha Allah, amma sai ya baro ya yi alwala ya koma ya tsaya gaban Ubangiji. Tatajafa junubuhum anil madaji. Kai, Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, da waɗannan da suke kwana suna masu tsayuwa da sujjada ga ubangijinsu. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓu, sai Allah ya ce masa qumil laila, ka tsayu dare gaba ɗaya, illa qalila, face kaɗan daga cikin daren, nisfahu, ko kuma ka tsayu rabin daren, awin qus minhu qalila, ko ka rage wani abu akan rabin daren, aw zid alaihi, ko ka ƙara wani abu akan rabin daren. Sharɗi dai wajen yin wannan sallah, warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani mai girma karantawa. Kai, da aka saukar da wannan ayar, sahabbai sai suka ga ba za su iya gane rabin dare ko 2 bisa 3 nashi ko 1 bisa 3 nashi ba, sai suka ci gaba da daren gaba ɗayansa suke yin sallah ba sa bacci. Sai da suka shekara guda suna yin wannan, inji Aisha radiyallahu anha, sai da ya kai ga kafafunsu suna kumbura suna tsatsagewa saboda tsayuwa da suke a gaban Allah. Karshen ayar bai sauka ba sai bayan shekara ɗaya aka saukar da ayar ta ƙarshe da Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatan min allazina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Da aka saukar da wannan ayar shine aka musu sauƙi, aka ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ma'ana ku yi sallah gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, kada ku tsaya ku rinka tilastawa kanku kullum kuna kwana kuna yin sallah. Ya ku Ahlus sunna, ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna watsi da salloli na nafilfili ba, ibadu na nafila. Bayan ibada ta farilla a same ka da yawan yin ibada ta nafila. Allah ka ba mu ikon yin ibada ta nafila.